Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau. Kamar ko da yaushe, sunana Fatima Umar Chikaire, ni ce mai gabatar muku da shirinmu na program ɗinmu na girke-girke. Da fatan a ko da yaushe ina fata kuna ƙaruwa da wannan program ɗin da muke yi. An yi shi ne domin mata su samu damar ƙara nau'i iri-iri na abinci a cikin gidajensu. So yau dai na kawo mana wani nau'i na abinci na musamman wanda ake kira edikang ikong. Ana kiran shi vegetable soup. So ba miyan mu ba ne, mukan yi irin miyan amma ba irin yadda su na ƙabilu suke yi ba. So in kun lura, abubuwan da muke da shi a nan, ina ga ban da nama sai kayan ciki da muka ɗan saba yin amfani da su, amma duk sauran kusan tasu ne. So zan nuna muku abubuwan da muke buƙata. Shi dai ga mu da ugu, ga mu da stockfish, sannan muna da attarugunmu, muna da omo, fatan saniya ne, sannan muna wannan crayfish ne, sannan wannan shaki suna kiran shi, muna kiran shi da towel. So kayan ciki ne dai, amma dai ni na fi son amfani da wannan, amma in kina so za ki iya yin amfani da kowane irin kayan ciki da kike buƙata. Sannan kuma wannan naman mu jan nama ne, sai wannan manja, sai kuma wannan water leaf. So a shi dai wannan abinci za a iya cin shi da kowane irin swallow, wato ko akpu ko onunu ko tuwon shinkafa, so ko tuwon masara. Sannan kuma za a iya cin shi da shinkafa, farar shinkafa. So ya rage naki, ki san in kika iya shi, ki san yadda za ki, da abin da za ki iya haɗawa ma iyalanki don su samu ƙarin nau'i na abinci. So ba za mu wannan ɗin shi ba. Shi dai ina so in nuna mana wani wannan, za mu yi amfani da pressure pot ne don ya ɗan ɗauke mana ɗan, ya ɗan taimaka mana wajen lokaci. So za mu saka stockfish ɗinmu ne a nan, beef ɗinmu ne a nan, sannan shaki ɗinmu, sannan kuma omonmu. So in kun lura za ku ga duka na yi jam packing ɗin komai da komai waje guda ɗaya. Ina son yin hakan zai taimaka mana wajen kowanne nama zai shiga cikin ɗan uwansa, taste ɗinsa da ƙanshinsa zai shiga cikin ɗan uwansa, yadda shi ne yake bashi wannan ƙanshi da kuma taste ɗin da zaki ji in kina cin kamar namu in muka yi, an tafasa nama daban, an tafasa omo daban, an tafasa intestine daban, sai ki ji kowanne da kowanne da taste ɗinsa dai bai haɗu kamar gaba ɗaya ya haɗe waje guda ɗaya ba. Amma in kika yi amfani ta wannan yanayin, kika haɗa su a cikin tukunya guda ɗaya gabaki ɗayansu, har da shi stockfish ɗin, more especially, musamman shi stockfish ɗin yana taimaka masa wajen bashi wannan ƙanshin. Even though mata da yawa suna cewa ba sa son wannan warin stockfish ɗin, amma gaskiya zan iya cewa kusan shi yake bashi wannan garɗi da daɗi da kuma ƙanshin da muka saba ji daga wajen su nasu mutane. So sannan kuma ba za mu yi amfani da shi albasa ba wajen tafashe, domin shi albasa ɗin yakan sa nama miya tsami. In ban san ko kun taɓa lura akan yadda shi in kika tafasa, in za ki yi tafashen nama ko in kika yi tafashen nama, bayan ya ɗan ɗauki lokaci kaɗan, za mu saka gishiri, in ya ɗauki ɗan lokaci kaɗan haka, misali kamar in ya ɗan yi sanyi, sai ki ji, sai ki ga cikin tukunyankin inda albasan yake, za ki ga ya ɗan yi tsami, ya sa ruwan naman ya soma kumburi hakan nan. So tsakani da Allah shi dai tafasa nama da albasa, in dai ba a lokacin zaki ba, yana sa shi yana tsami. Kuma kasancewan shi wannan vegetable soup ne, so in aka saka albasa a ciki, gaskiya zai iya bayan 'yan mintuna kaɗan ko lokaci kaɗan zai iya ƙara sa shi ya soma yin tsami da wuri haka. So ba ma buƙatan albasa, ba wai nawa yanayin yadda ni nake yi ba ne, har da su ma haka suke yi. Nan ina saka ɗan ɗanɗano ne, so ya danganta da ke wani irin ɗanɗano kike so.
Lokuta ɗaya ne insha Allahu. So zan taɓa in ji taste ɗin gishirin yayi. So za mu tafasa shi. So zan daka mana shi crayfish ɗinmu. Wayansu mata za su ce miki suna son crayfish, wayansu za su ce ba sa so. Babu matsala, duk abin da ba kya so za ki iya cirewa. So duk a cikin harka na abinci shi abu guda ɗaya ne, sirrin guda ɗaya ne. Abin da kika ga ba kya so za ki iya cirewa ki ci gaba da yin abincin ki. Amma dai rashin wani abu ko kuma kasancewan wani abu kar ya zama shine dalilin da ko silan da zai sa ba za ki dafa wannan abincin ba. Wannan ba excuse ba ne da zai sa ba za ki yi wannan abincin ba. So wannan crayfish ɗinmu ne za mu daka shi. So in mun dawo insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So za mu je hutun rabin lokaci.
Tashar Sunna TV tasha ce ta al'ummar musulmi don faɗakarwa, ilmantarwa da wa'azantarwa bisa Alƙur'ani da Sunna don samar mata kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Shirye-shiryen Sunna TV sun ƙunshi darussa da huɗubobi daga masallatai, lakcoci da wa'azuzzuka tare da nusarwa da nishaɗantarwa. Sanya jarinka ta hanyar samarwa Sunna TV kayan aiki irin su na'urorin ɗaukan hoto da na'urori masu ƙwaƙwalwa, motocin zirga-zirga ko kuma sanya kuɗi kai tsaye a asusun ajiyarta. Jaiz Bank, Sunna Global Media 0001081479 ko Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media 0006740998. Yi hanzari ka tanadar wa kanka haske a kabarinka da makoma mai kyau a lahirarka ta hanyar sadakar ɓoye. Har ila yau, za ka iya taimakawa Sunna TV ta hanyar sanya zakka, sadaka da kuma gudumawa. Ka taimaka don gina rayayyar al'umma musulma ta hanyar taimakawa Sunna TV. Za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292, ko a tura mana saƙo ta hanyar imel sunnatvnigeria@gmail.com. Tsare dukiyarka da haɓaka ta ta hanyar gudumawa ga Sunna TV, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka tana tunkuɗa musiba tare da yayyafa ruwa ga fushin Ubangiji. Ku tuna, sadaka dai mabuɗin alheri ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ɗazu dai rabewanmu da ku mun saka tafashen namanmu da ɓomo da beef da shaki sai kuma stockfish. So zuwa yanzu dai na tabbata ya riga da ya nuna. So za mu saukar da shi, za mu ci gaba daga inda wannan. So za mu canja tukunya. Wannan yana hucewansa. Za mu ci gaba da ɗorawa daga nan insha Allahu. So manja. In kina so za ki iya rage yawan manjanki, ba matsala. Amma dai kamar yadda muka sani, manja ya fi man gyaɗa lafiya. So still in kun lura ban saka albasa ba don manjan su ne ya fi namu kyau. Su asalin manja da suke amfani da shi ne wadda ba shi da ƙauri ko wani wari hakan nan, wadda baya buƙatan sai an saka masa albasa kafin ma ya tashi. So kayan miyan mu muka saka, babu tumatur a ciki. So attarugu ne da ɗan tattasai kaɗan. Yana yi, bari mu kwashe naman mu. So inda ana jin ƙanshi ta TV, da na tabbata da yawan da za su san me nake nufi, domin daga jin ƙanshin tafashen ma kawai ka san ba na normal miyan mu da muka saba yi ba ne mu namu arewa.
Kuma tsakani da Allah dai babu wani kame-kame, ba mu iya sa nama sosai a cikin miya sosai ba gaskiya. So su sun fi mu sanin darajar nama a miya. So za mu ɗan ajiye shi a nan in case za mu buƙata. So kamar yadda ɗazu na faɗa muku, za ka iya cin shi wannan abincin da shinkafa. Za ki iya cin shi da shinkafa, za ki iya cin shi da tuwo, pounded yam, duk abin da kika ga dama za ki iya ci da shi. So ba ma buƙatan mu yi ta soya shi kayan miya. Tsakani da Allah, in dai mai gida yana so ya ci irin wannan miyan, sai ya buɗe aljihu. Shine gaskiya. Gaskiya. Sai ya buɗe aljihu. So in kana so ka ci daɗi, buɗe aljihu, ba matsala. So za mu saka ganyenmu. A wannan ugu ne. So wannan water leaf. So ganye ne, in ya soma dahuwa kusan duka zai yi ƙasa. Kamar kullum ina faɗa muku, shi dai ganye ba ma buƙatan ya jima a kan wuta domin kar mu rasa abubuwan da suke da amfani a jikin shi. So na san ta wajen mu mun iya, in muka saka kayan miya a wai ganye, sai ya canja kala gaba ɗaya, sai ya laguɗe. Wato advantage ɗin duka wa'annan abubuwan shine in kana barin su ba su gama nuna gaba ɗaya ba, shine ƙara lafiya suke yi fiye da yadda in suka gama nuna gaba ɗaya. So gaskiya wata rana inda za mu bi dokan ƙa'idan abinci da abubuwan da muke ci ba laifi. Yanzu misali za ka ci ganye ne, ka dafa shi gaba ɗaya ya gama kwashe abubuwa masu amfani, ta ina za ka ci shi ya maka amfani a jiki ko ya miki amfani a jiki? Ba zai yi ba. Amma in kika bar shi yayi, kina cin yadda ya kamata hakan, bai gama abubuwan jikin shi masu amfani ba su gama tafiya ba. In kika ci gaba da yi, za ki ga yanayin maybe ko kina dieting ko kana dieting ko kana da hawan jini ko diabetes ko wani abu dai duka dai irin haka yana raguwa sosai. Amma in ya riga da ya gama nuna, babu wani abun da ya rage. So zan saka ɗanɗanon mu. So zan saka crayfish ɗinmu. Shi dai kamar kullum mun san crayfish yana ƙara ma miya zaƙi ne da ƙanshi. So So kusan zan ce miyan mu ya riga da yayi, don in kun lura har yanzu da sauran kalan jiki. So kamar yadda ɗazu na gaya muku, yana tururin cikin miyan ne zai ƙarisa nunar da shi ganyen. So in muka bar shi ya ƙara jimawa sosai, zai ƙara nuna kuma tururin zai ci gaba da dafa shi. So at the end of the day sai ya zama an yi over, an dafa shi da yawa. So a nan dai za mu kashe wuta insha Allahu. Bari in yi haka. So ga yadda miyan mu na edika ikong yake, ko kuma vegetable soup. So za mu saka shi a kula ne ko a, bari mu saka shi a nan. In kun lura ban saka ruwan miyan ba domin ba ma buƙatar ruwan miya a cikin miyan gaskiya. So kina saka masa ruwan miya zai sake gaba ɗaya, ko ruwan tafashen da muka tafasa da shi, so zai sake ne gaba ɗaya kawai. So ni dai na tabbata wannan duk fushin da mai gida yake ji, in ya dawo gida ya samu abinci irin haka, ina ga sai dai ya ta miki murmushi daga kunne zuwa kunne. Bai ma taɓa ba, gani kawai yayi. So wannan dai shine miyan vegetable soup ɗinmu. So za ki iya cin shi da tuwo, za ki iya cin shi da shinkafa, za ki iya cin shi da duk dai wannan swallow da muka sani. So insha Allahu sai kin gwada za ki tabbatar da ya yanayin wannan ɗin yake. In kin lura daga ciki kin ga alaman babu dai ruwa, so ba ha'inci a cikin miyan. So da fatan kun ƙaru da abin da muka yi yau. So ku kasance da mu insha Allahu wani sati don kawo muku nau'uka na abinci kala-kala domin ci gabanmu da kuma ƙarin zamantakewa ya daɗi tsakaninmu da mazajenmu. So na bar ku lafiya, ma'assalam.